Babbar kokowar gargajiya wadda aka shirya a ƙasar Cote d'Ivoire da sunan tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammad, wadda za a fafata a ƙasar Cote d'Ivoire a Abidjan. Matasa ko kuma gumurzu da jajirtattun 'yan kokowar Nijar sun fara bayyana a hilin kokowa domin jagora matashin ɗan kokowa mai lokaci Aibo Hassan Dogo mai dogon zamani tuntuni ya bayyana a hilin kokowa, wanda a halin yanzu haka ɗan kokowan tuni ya halarci babban hili, inda kuma nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a fara shirya wannan kokowa ko kuma za a fara gudanar da ita. Kokowa ce wadda ta haɗa da manya-manyan 'yan kokowa wanda ake ji da su a ƙasar Nijar da ƙasashe na ƙetare, wanda za a yi kokowar kofi da kuma kokowar lada. Wato kokoyi ne wanda aka shirya kai tsaye domin gudanar da shagulgulan sallah da ma ƙayatarwa da nishaɗi ga al'ummar Nijar mazauna ƙasar Cote d'Ivoire har ma da 'yan ƙasar ta Cote d'Ivoire. Tuntuni dai hilin kokowa ya fara ɗaukar harama, mutane tuntuni sun yi cincirindo inda suke kewa da kuma farin cikin ganin kasantuwar Aibo Hassan ya halarci hilin kokowar. Nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan al'amari za ya fara kamar yadda aka shirya. Wato wasa sai wanda ya gani, musamman ma idan muka diba da yadda aka gayyaci manya-manyan 'yan kokowa na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka bayyana dai, akwai 'yan kokowa wanda suka fito daga ƙasashen ƙetare, haka zalika akwai wasu wanda suka fito daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda 'yan kokowa kimanin 16 ne za su halarci wannan babban kofi. Haka zalika akwai kokoyi na wato na lada ko kuma na buɗe wato ko na buɗe fage wanda aka shirya kai tsaye domin ƙayatarwa da nishaɗantarwa ga ma'abota halartar wannan kokowa. Mu kasance da tashar Zandar TV Pentcat domin muna da wakilai kai tsaye wanda za su ringa aiko mana da bidiyoyi yadda al'amarin yake gudana. Idan mun samu dama za mu iya haska muku kokowar kai tsaye, musamman lokacin da ta zo wani babban mataki wanda manyan 'yan kokowa ko kuma an tsayar da manyan 'yan kokowa wanda za su gumurzu ko kuma wanda za su fafata tsakankaninsu. Ku kasance da wannan tasha mai albarka domin ba idan ku abinci akan wannan babbar kokowa wadda aka shirya, wadda nan da 'yan awanni kaɗan za ta fara gudana. Babban kofi da sunan tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammad wanda 'yan Nijar za su ci da kuma wasu 'yan ƙasashe na ƙasashen na Afirka.